Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwana jama'a musulmi masu saurare da kallo a wannan kafa ta sadarwa, inda za mu kawo muku tarihin babban gwarzo masani Allah, Mujaddadi Ɗan Fodiyo, bawan Allah masani a cikin addinin Allah, wanda ya raya sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi iya ƙoƙarinsa a wurin ɗaukakar da addinin Allah, har Allah ya tabbatar da hasken musulunci a cikin garuruwa na Afirka ta yamma da sauran wasu yankuna na ƙasashen duniya. Muna roƙon Allah ya ƙara rahama da kai haske a kabarin Mujaddadi Ɗan Fodiyo. Allah ya karɓi abubuwan da ya na addini, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. A yau insha Allah muna ranar Laraba ga watan 2, shine watan Safar a cikin watannin musulunci, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 9, 2022 miladiya. Kamar yadda ku bayani cewa za mu yi tarihin Mujaddidi Ɗan Fodiyo, Allah shi ƙara masa yadda. Shehu Usmanu, Allah shi ƙara masa yadda, sunansa Usmanu kamar yadda aka sani, dan Muhammadu. Mahaifin Shehu Usmanu ana kiransa Muhammadu Fodi. Fodi laƙabi na na Fulatanci, ma'anarsa alfaqihu, malami wanda ya kai gangaren a cikin ilimi na fiqh, wanda ake nuna da ɗan yatsa. Kamar da an muku cewa Shehu Usmanu ya hito a gidan ilimi, gida na dattako, gida na taimakon bayin Allah, gida na aje baƙi da hidima gare su. Don haka sunan mahaifin uban Shehu Usmanu Muhammadu Fodiyo, Fodiyo ɗan Usmana, Usmana ɗan Salihu, Salihu ɗan Haruna, Haruna ɗan Muhammadu Gwarɗo, Muhammadu Gwarɗo ɗan Muhammadu Jabbo, Muhammadu Jabbo ɗan Muhammadu Sambo, ɗan Masirana, ɗan Ayuba, ɗan Abubakar, ɗan Musa Jakollo. Wannan Musa Jakollo shine kakan Shehu Usmanu, wanda ya shigo da a cikin waɗannan yankuna namu na Afirka da ƙabilu daban-daban na Fulani, wanda yake an ce sun kai ƙabila 60. A wannan Jakollo kalima ce wadda abin da an ma'anarta alfata, ana nufin saurayi zarumi wanda ke kai ɗoki a cikin al'amuran addini. Don haka sun hito daga ƙasar Futa Toro a cikin ƙasar Senegal. Shehu Usmanu, Allah ya ƙara masa yadda, an haife shi, mahaifiyarsa sunanta Hawwa'u, Hawwa'u ɗiyan Muhammadu ɗan Usmanu ɗan Hamma ɗan Ali ɗan Jabbo ɗan Muhammadu Sambo ɗan Masirana. Kabarinta yana nan a garin Marnona a cikin ƙaramar hukumar Wurno, wanda ke sananne ne, ana zuwa ziyara ta. Allah ya ƙara rahama gare su baki ɗaya. An haifi Shehu Usmanu a ranar Lahadi a ƙarshen watan Safar, a irin wannan wata da muke ciki. Shehu Usmanu aka haife shi a cikin ranar Lahadi a ƙarshen watan Safar a wani gari da ake kira Maratta, wanda yake Maratta a halin yanzu tana cikin ƙaramar hukumar Madawa. Madawa kuma tana daga cikin jihar Tawa a cikin ƙasar Nijar, wanda ke dama maƙwabta ne da mu. Don haka Shehu Usmanu an haife shi a wannan garin na Maratta, kamar yadda ƙaninsa kuma shaƙiƙinsa Malam Abdullahi Mai Gwandu yake faɗa a cikin wata ƙasida da ya yi ta yabon Shehu Usmanu da malaminsa Malam Jibril ɗan Umar, yake cewa: "Wa idza maratta marrata hayyi hayyihim wanshur alaihim lu'lu'i wa zubardaji." Wannan yana son shi kawo kinaya ta garin su na Maratta inda aka yi Shehu Usmanu. Dama Shehu Usmanu a nan Maratta ɗin akwai gari wanda yake kafin Maratta wanda ake kira Fodiyo. To Fodiyo nan ne garin su mahaifin Shehu Usmanu, inda mahaifin Shehu Usmanu ya zauna. Abin da sa aka yi Shehu Usmanu a Maratta, a can mahaihin nan Hawwa'u Shehu Usmanu suke. Dama ga al'ada ta Fulani ko kuma Hausa Fulani, idan mace za ta yi haihuwa ta farko ko kuma ta biyu ko ta uku, to takan koma gidansu a wajen mahaihinta saboda uwayenta mata su kula da ita ga abin da bai dace uwaye sarakun ne na gehen miji su kula da shi ba. Wannan kenan da yake wannan al'ada har yanzu tana zarata a cikin yankunan mu, musamman a nan jihar Sokoto. Don haka Shehu Usmanu, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi karatu. Shehu Usmanu da ya taso, dama na gaya muku ya taso gidan ilimi. Shehu Usmanu ya yi karatun Alƙur'ani a wajen mahaifiyarsa Hawwa'u da kakarsa Ruqayya, Allah shi ƙara rahama gare su. Ya yi karatu na ilimi ga mahaifinsa. Lokacin da Shehu Usmanu ya fara tasawa, mahaifinsa ya tura shi karatu a wurin malamai daban-daban, kamar yadda aka san ɗabi'a ta neman ilimi, ana tashi daga nan zuwa wannan makaranta, daga wannan makaranta zuwa wannan makaranta, daga wannan gari zuwa wannan gari domin neman ilimi. Kamar yadda ya zo ga hadisi, manzo sama ya ce ku nemi ilimi ko da a ƙasar Sin, ma'ana ko da na hacca da komi nisan ƙasa, to ana zuwa neman ilimi na addini a gare ta. Wannan sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Shehu Usmanu ya yi karatu a wajen malamai da dama.
Daga cikin malaman Shehu Usmanu akwai Shehu Abdurrahman dan Ahmada. Malam Abdurrahman dan Ahmada yana daga cikin malamai shahararru gogaggi a zamanin da Shehu Usmanu ya bayyana. Daga Shehu Usmanu ya karatu gare shi, daga nan ya cira ta ya karatu daga Usmanu al-Ma'ruf bi Bando al-Kabawi. Mallam Bindo al-Kabawi shi ma Shehu Usmanu ya karatu gare shi. Sannan kuma Shehu Usmanu ya yi karatu ga Bindo Ibn al-Amin. Har yau kuma Shehu Usmanu ya yi karatu ga Malam Jibrilu dan Umar ad-Dariqi al-Agadasi. Wanda yake Malam Jibril Umar yana daga cikin shahararren malaman Shehu Usmanu, wanda Shehu Usmanu da ma daular Usmaniya suke bugun gaba da shi da kuri da shi. A ba asbine ne dan ƙasar Agadas, Allah shi ƙara rahama gare shi. Saboda jin da su Shehu Usmanu ke yi da shi, Shehu Usmanu na tsada kai ne, yana jingina kai ne ga Malam Jibrilu, har yana cewa in qila li bi husnul zanni ma qila fama wajatu ana min anwaji Jibrilu. Shehu Usmanu ya ce in ana so a tambayi ni awaye ko mi ni sani, to zan wada cewa ni wata 'yar ƙaramar taguwa ce daga taguwar ruwan ilimi na Malam Jibrilu, Allah shi ƙara rahama gare shi. Haka shi ma Malam Abdullahi Mai Gwandu a cikin kasidarsa inda yake yabon Malam Jibrilu a cikin kasidar ta Jimiya, yana cewa Jibrilu man jabara ilahu lana bihi dinan hanifan mustaqimal manhaj. Haka yana ɗaɗa Malam Jibrilu ƙwarai da gaske. Haka shi ma Sarki Musulmi Muhammadu Bello bai gushe ba yana yabon Malam Jibrilu inda yake cewa Shehu shuyuki bi ardina Jibrilu barakatuhu ma na lahat tafsilu kashafa bihi zulumud dalala ka annahu fi kashfi habibi ladina kindilu. Wannan dai a taƙaice kenan domin nuna muku cewa irin girma da daraja da aga Malam Jibril dan Umar, malamin Shehu Usmanu, Allah ya kara masa yadda. Har yanzu akwai zuri'arsa a Sokoto, daga cikin sarautar da suke ana kiranta Alƙalin Daji, suna a cikin garin Walaka'i a nan Sokoto. Muna roƙon Allah shi ƙara rahama a gare su. Don haka daga nan Shehu Usmanu ya koma cirata wurin malamai daban-daban, inda ya karatu ga Shehu Ahmadu dan Muhammadu Amin da Shehu Hashim Azamfari da kuma kawunsu masanin hadisi wanda yake gangara a cikin ilimin hadisi, wanda ya shahara a karantar da Buhari da sauran ilmummuka na hadisi, shine Muhammadu Danraji, wanda Kemal Abdullahi yana faɗa a cikin sanadinsa na Buhari a gurin yake cewa a habarana Muhammadu Raji ai amuna khulasatul hujjaji. A wannan yana magana khulasatul hujjaji ta Muhammadu Buhari, Allah shi kara masa yadda. Zaka Shehu Usmanu ya taso a cikin gida na tarbiyya. Shehu Usmanu ya tashi mutum mai natsuwa, wata tun shayin Shehu Usmanu mutane suna girmama shi, ana ɗaukar sa kamar dattijo saboda ga ƙuruciya da ƙananan shekaru, amma yana da hankali na manya. Shehu Usmanu mutum na mai ladabi, mutum na wanda yake baya ɗaga murya a gaban uwayensa da malamansa, mutum na wanda yake ba a taɓa je yayi wata magana ta alfasha ba, ko zalun da Shehu Usmanu aka yi da wuya ka ji Shehu Usmanu ya wata magana wadda bata dace ba. Za ka Shehu Usmanu ya ci gaba da karatu kamar na kaɗa muku ya taso a gidan ilimi. Daga nan Shehu Usmanu, Allah ya ƙara masa yadda, ko da aka shekara 20 a cikin taimakon Allah, Shehu Usmanu ya zama malami a kowane irin fanni. Domin Shehu Usmanu a irin kwakwalwar da Allah ya bashi da basirar da ya bashi, idan Shehu Usmanu ya ji labarin mallami ya san fiqhu, Shehu yakan zo shi karanci fiqhu gare shi, ya zuƙi duk abin da ya sani, sai ya kai ce Shehu Usmanu bakin abin da na sani shi na sanar sheka. Shi kuma daga nan sai ya gano Shehu Usmanu ya san hadisi, sai ya karanci hadisi gare. Ko da an kamo Shehu Usmanu ya zan Shehu shuyuhi a cikin wannan ƙasa tamu, domin ya yi karatu gare ka, kai ma ka dawo ka yi karatu gare, sai da aka koma malamansa suka san ɗalibansa mai yawa daga ciki. Allah shi ƙara masa yadda.